Assalamu alaikum masu bibiyar mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka. A yau muna 7 ga watan uku shekarar 1446 hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan tara shekarar 2024. Ga takaitattun labaran. A Najeriya, kwamitin Majalisar Wakilai da ke kula da ƙorafe-ƙorafen jama'a sun gayyaci shugaban Jami'ar Dutsin-Ma kan rashin iya shugabanci. Haka zalika, ambaliyar ruwa ta tilastawa dubban mutane barin muhallinsu a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Haka zalika, muna ɗauke muku da muryar gwamnan jihar Katsina a Najeriya, Malam Dikko Umar Radda, inda ya buƙaci al'ummar da su jajirce wajen kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta saki shugaban ƙungiyar ƙwadago. An sake shi ne 'yan mintoci kaɗan kafin wa'adin ƙarfe 12 na dare da ƙungiyar ƙwadagon ta bayar. Ƙungiyar IS ta kafa tsauraran dokoki kan mata da 'yan mata a yammacin jamhuriyar Nijar. Za ku ji cewa jagoran jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana takaicinsa kan yadda ya ce gwamnatin tarayya ta raba kayan tallafin shinkafa ga jihohi 35 ta hannun gwamnoninsu, amma ban da jihar Kano. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa ma'aikatar lafiyar Siriya ta ce adadin mutanen da suka mutu a hare-haren ta sama da Isra'ila ta kai kan sansanonin sojoji a tsakiyar ƙasar ya kai 18. Kazalika, Habasha ta zargi Masar da ƙoƙarin ci gaba da yin iƙirarin mallakar kogin Nilu, yayin da zaman ɗarɗar ke daɗa ƙaruwa a tsakanin ƙasashe biyun. Aƙalla mutum 341 ne suka mutu a faɗin ƙasar Chadi sakamakon ambaliyar ruwa da ƙasar ke fama da ita tun cikin watan Yuli. Dubban Falasɗinawa a birnin Nablus da ke gaɓar yamma da kogin Jordan sun yi jana'izar Ba'amurkiya 'yar gwagwarmaya wanda sojojin Isra'ila suka harbe a ranar Juma'a. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kwamitin Majalisar Wakilai da ke kula da ƙorafe-ƙorafen jama'a ta gayyaci shugaban Jami'ar Tarayya ta Dutsin-Ma da ke jihar Katsina, Farfesa Armaya'u Hamisu Bichi, da ya bayyana a gabanta domin amsa tambayoyi kan zargin rashin iya jagoranci da ake yi masa. Gayyatar tasa ta biyo baya ne bayan wani mai suna Shehu Abubakar Tanda ya shigar da ƙorafi kan yadda Farfesan yake tafiyar da salon shugabancinsa, wanda ya ce bai dace ba. Kwamitin ya buƙaci shugaban jami'ar da ya bayyana a gabansa a ranar 18 ga watan Satumba shekarar 2024. Ambaliyar ruwa ta tilastawa dubban mutane barin muhallinsu a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne bayan da madatsar ruwan ta Alau ta ɓalle bayan cikar da ta yi a tsawon mako ɗaya. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Farfesa Usman, ya fitar a safiyar yau, ya yi kira ga mutanen da su gaggauta tashi daga wajen da lamarin ya faru. Ya ce sakamakon mamakon ruwan sama da ake samu a wannan shekaran, muna kira ga mutane da ke zaune kusa da koguna da su tashi nan take domin kare kansu da kuma dukiyoyinsu. Tituna da dama dai sun cika da ruwa, wanda hakan ya jawo wahala wajen zirga-zirgar ababen hawa. Gwamnan jihar Katsina a Najeriya, Malam Dikko Umar Radda.
Jami'an tsaron da gare mu da kuma wasu wurare da suke da wahala a shige su cikin ƙaramin lokaci, wanda zai iya ɗaukar awa 1, awa 2, awa 3 kafin jami'an tsaro su iya kaiwa wa'annan wuraren. A wannan gaɓar ce muka fito da wani shiri wanda muke cewa duk wa'anda suke irin wa'annan garuruwan ko ƙauyukan wa'anda suke da wahalar zuwa kuma 'yan ta'adda na matsa masu, shine muka ce matasan garin da mutanen garin su haɗa kansu. In sun haɗa kansu suna son mu taimaka musu a matsayinmu na gwamnati, abin da za mu yi musu, abin da muka ci, za mu horar da su, za mu ba su abubuwan da suke buƙata na su kare kansu, domin su fara kare kansu kahin jami'an tsaro su iya zowa inda suke su kawo musu ɗauki. Amma wannan kyalewa da muke yi.
Mutanen nan su zo ƙauyukanmu, muna da yawa cikin garin nan, mutum uku, huɗu, biyar, shidda zuwa 10, su tada garin da ke da mutum 1000 ko 2000 ko 500, kuma a ƙasƙantar da mutane, a ci zarafinsu, a wulaƙanta su. Muke ganin ya dace mutane su zaburo su ma su yi wata hoɓɓasa da za su taimaka ma jami'an tsaron nan da ke yin wannan hidimai domin mu kawo ƙarshen wannan matsalai.
Shin ina laifin a baza waɗannan jami'an tsaro da doka ta ɗora musu hakkin kare al'umma a waɗannan wurare masu sarƙaƙiya?
Idan muka kalli yawan jami'an tsaron da ke akwai a Najeriya, daga ɗan sanda zuwa soja da jami'an civil defense, dukan su ba su miliyan 1 ba. A ƙasar da muke da mutum miliyan 200. To tsakani da Allah, ya za a yi wa'annan mutanen su iya kare wa'annan mutanen? Don haka dole sai mun tashi mun taimaka ma ƙasarmu, mun taimaka ma kanmu, mun kare mutuncin kanmu, mun tsare mutuncin wannan cin zarafi da ƙasƙanci da wa'annan mutane suke mana. Ya kamata mutane su zaburo su bi abin da addini ya ce wajen kare kansu da kuma wajen mallaka abin da za ka kare kanka. Domin idan ba haka aka yi ba, abubuwan nan haka za su ci gaba. In ka ɗauki ƙididdiga ta 'yan ta'adda a jihar Katsina, wa'anda suka addabi mutane, wa'annan ɓarayin ba za su wuce 1000 ba. In ka ɗauki makamansu, ka ce kowa ma yana da bindiga guda guda, murya 1000 ke. A nan jihar Katsina akwai ƙaramar hukumar da ke da bindiga ta kai ƙaramar hukuma guda ɗaya. Tun daga na jami'an tsaron da na sojojin da na civil defense da na Katsina Community Watch.
Sanin kowa waɗannan 'yan bindiga na amfani da manyan makamai. Kamar wani irin kayan aiki za ku ba wa al'umma da ke neman kare kanta?
Duk abin da wa'annan wuraren ke buƙata na su kare kansu mu ba su, domin ba su wa'annan abubuwan ya fi duk wani aiki da za mu yi masu domin a kare dukiyoyi da mutuncin al'umma, sannan kuma mu dawo da zaman lafiya, kuma mu ci gaba da abubuwan da ya kamata mu yi a matsayinmu na ƙasa, a matsayinmu na jiha, kuma mu a matsayinmu.
Hukumar Tsaro ta Farin Kaya (DSS) ta saki shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero, kamar yadda gidan talabijin na Channels News ya ruwaito. Ajaero, wanda ya tabbatar da sakinsa ga Channels, ya ce 'yan sandan sirri sun ba shi damar komawa gida da misalin ƙarfe 11 na dare a ranar Litinin. An sake shi 'yan mintoci kaɗan kafin wa'adin ƙarfe 12 na dare da ƙungiyar ƙwadago ta bayar, wanda ta buƙaci matakin a wani taro da ta gudanar, cewa ko a sake shi ko su tsunduma yajin aiki dukkanin faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar ƙwadagon ta Najeriya ya ce an shafe sa'o'i 15 ana masa tambayoyi tun bayan kama shi da misalin ƙarfe 7 na safe a filin jirgin sama na Abuja. Ƙungiyar IS ta kafa tsauraran dokoki kan mata da 'yan mata a yammacin jamhuriyar Nijar bayan da suka karɓe iko da yankunan karkarar Abala. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar IS ta umarci mata da 'yan mata a yankin su sanya baƙaƙen tufafi, sannan kuma ta haramta mu'amala tsakanin maza da mata marasa aure. Ƙungiyar IS dai ta ƙwace Abala jim kaɗan bayan janyewar sojojin Faransa da na Amurka, wanda ya biyo bayan juyin mulkin da sojojin Nijar suka yi a shekarar 2023. Abala dai na cikin yankin Tillabéri mai fama da tashin hankali a yankin kan iyaka tsakanin Nijar da Burkina Faso da kuma Mali, wanda ya zama tungar 'yan ta'adda a shekarun baya-bayan nan. Jamhuriyar Nijar dai na samun ƙaruwar hare-haren ta'addanci tun bayan hamɓarar da Shugaba Mohamed Bazoum da sojoji suka yi a shekarar ta 2023, bayan ficewar Faransa da wasu sojojin ƙasashen Yamma. Jagoran jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana takaici kan yadda ya ce gwamnatin tarayya ta raba kayan tallafin shinkafa ga jihohi 35 duk da sa hannun gwamnoninsu, amma ban da jihar Kano. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, jagoran Kwankwasiyyar ya yi zargin cewa gwamnatin tarayyar ta miƙa kason jihar Kano hannun jiga-jigan jam'iyyar APC, wanda a cewarsa hakan ya saɓa wa dimokuraɗiyya. Wannan babban cin fuska ne ga dimokuraɗiyya da kuma tsarin mulkin ƙasarmu. Wannan mataki dai nuna ɓangaranci ne da ya wuce gona da iri, inji jagoran jam'iyyar NNPP. Ya kuma yi kira ga shugaban ƙasar ya gaggauta dakatar da abin da ya kira karan tsaye wa tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar. Ma'aikatar Lafiya ta Siriya ta ce adadin mutanen da suka mutu a hare-haren ta sama Da Isra'ila ta kai kan sansanin soji a tsakiyar ƙasar ya kai 18. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ambato ministan lafiyan ƙasar Hassan Al-Ghabshan na cewa wasu mutane 37 sun jikkata a hare-haren da aka kai a lardin Hama na ranar Lahadi da daddare. To sai dai wata ƙungiyar da ke sanya idanu ta Birtaniya ta ce mutum 26 ne aka kashe a harin da aka nufi wata cibiyar binciken kimiyya ake zargin ana ƙera makamai a cikinta a kusa da sansanin sojoji. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce ba za ta yi tsokaci ba a kan rahoton kafafen yaɗa labaran ƙasashen waje. Habasha ta zargi Masar da ƙoƙarin ci gaba da yin iƙirarin mallakar kogin Nilu yayin da zaman ɗarɗar ke daɗa ƙaruwa tsakanin ƙasashe biyun. Cikin wata wasiƙa da ta aika wa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, Habasha ta ce ta yi fatali da abin da ta kira jerin zarge marasa tushe da Masar ta yi game da taƙaddamar da ta shafi wata madatsar ruwa mai cike da cece-kuce da Habasha ta shafe shekara 13 tana ginawa a kogin Nilu. An kusa kammala ginin madatsar ruwan kuma tuni ta soma samar da hasken wutar lantarki. Wannan takaddamar ta baya-bayan nan na zuwa ne a daidai lokacin da Masar ta ƙulla hulɗa da sojojin maƙwabciyarta Somaliya, wanda ita ma ke da nata rashin jituwan da Habasha. Aƙalla mutum 341 ne suka mutu a faɗin ƙasar Chadi sakamakon ambaliyar ruwa da ƙasar ke fama da ita tun cikin watan Yuli. Ofishin kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ambaliyar ta shafi duka lardunan ƙasar Chadi guda 26, yayin da kusan mutum miliyan 1.5 suka rasa matsugunninsu. Ambaliyar ta haifar da mummunan ɓarna a faɗin ƙasar, inda ta lalata gidaje da asarar dukiyoyi tare da dakatar da muhimman ayyuka da yanke gadoji masu yawa, lamarin da ya sa a yanzu ba a iya zuwa wasu wuraren sai da kwale-kwale. Mutane da dama a yanzu na zaune a makarantu da wasu gine-gine na gwamnati. Ambaliyar ta shafe dubban gonaki yayin da ta yi awon gaba da dabbobi masu yawa. A makon da ya gabata ne ɗalibai 14 tare da malamansu ne suka mutu lokacin da ginin makaranta ya rufta masu. Ɗaruruwan Falasɗinawa a birnin Nablus da ke gaɓar yamma da kogin Jordan sun yi jana'izar Ba'amurkiya 'yar gwagwarmaya wanda sojojin Isra'ila suka harbe a ranar Juma'a. Dubban mutane sun raka gawarta tun daga asibitin gwamnati na Rafidiya da ke Nablus, inda suka ratsa tituna da dama na ƙasar inda suka ringa Allah-wadai da zaluncin da Isra'ila ke yi tare da jinjinawa ƙasashen da ke taimaka masu. Masu makoki sun gudanar da sallar jana'izar ƙarƙashin jagorancin gwamnan Nablus tare da halartar shugabanni daga ɓangarori daban-daban na Falasɗinu. Muka kawo ƙarshen rahotannin. Idan wannan karon shi ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen ka nawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.